Abinda ake kira annifaq, munafinci. Kuma duk wani malami haka zai fassara. Misali, Ibnu Hajar a littafin Fathul Bari, mujallar na farko, shafin 81: Annifaqu lugatan mukhalafatul batini lidh-zahiri. Abinda ake cewa munafinci shine abinda ka ɓoye ya saba ma abinda ka nuna, abinda kake nuna wa mutane saɓanin abinda yake ɓoye ga zuciyarka. To haɗarin shine yana zama kashi biyu. Abinda Allah ya faɗa mana a wannan ayar kenan, ɗayan biyu ne. Domin idan ka ɓoye wani abu a zuciya baka bayyana ba, yaudara kenan ko? To yaudarar tana zama biyu: yukhadi'una Allah walladina amanu. Ko dai ya zama Allah kake yaudara, ko ya zama mutane masu imani da kake hulɗa da su, su kake yaudara. Don haka yasa idan ta gefen Allah ne, fa in kana fi itiqadil iman, idan mutum ya zama Allah yake yaudara, misali ta gefen aƙida kenan, kai ta nuna kai na ƙwarai ne, alhali a zuciyarka akwai aƙidarka daban mara kyau, sai ka ɓoye, ka riƙa nuna wa mutane kai ga aƙidarka daban saboda ka zauna da su. A zuciya baka tare da su, amma a waje kana tare da su. Wannan ita ce munafincin aƙida. Idan ya shafi wannan, fahuwa nifaqul kufri, babu shakka wannan mutumin kafiri ne. Saboda wa? Allah yake yaudara, ya ɓoye mummunar aƙida ya nuna ta ƙwarai. Kaga kenan da Allah yake. Wa illa idan kuma gefen mutane ne fa, yukhadi'una Allah wallazina amanu. Idan yaudarar ta gefen mutane ne fa, Ibnu Hajar ya ce wa illa fa huwa nifaqul amal. Wannan shi ake kira munafincin aiki. Mu'amalarka ita ce aka samu munafinci, amma bai shiga aƙidarka ba, bai shiga addininka ba. Don haka munafinci yakan shafi aƙida, ko munafinci yana shafar mu'amala tsakanin mutane. To idan ka dubi wannan aya ta Suratul Baqara da muka karanta, in ka dubi tafsirin Ibnu Kasir, Ibnu Kasir ya tabbatar, kuma wannan ita ce fahimtar magabata gaba ɗaya, ya ce wa huwa anwa'un. Ba shakka munafinci iri biyu ne. Akwai i'tiqadi, munafinci na aqida, wa huwa alladhi yakhludu sahibuhu fi nar. Duk mutumin da zai ɓoye aqida ya bayyana wata daban, to babu shakka wannan in ya shiga wuta ba zai fita ba, saboda da shi da kafiri na asali matsayinsu guda ne. Wannan babu shakka. Wa huwa alladhi yakhludu sahibuhu fi nari, shine mutumin da koda musulmi ne ya shiga wuta ba zai fita ba. To sai Ibnu Kasir ya ce wa amali, kamar yadda Ibnu Hajar ya faɗa, ya ce kuma akwai munafinci ta sashin aiki, mu'amala kenan. To ta sashin aiki ka riƙa nuna wa mutane saɓanin abin da ka ɓoye, kar ka ɗauka ƙaramin zunubi ne. Wancan ba shakka ya fi girma, saboda shi idan mutum ya shiga wuta ba zai fita ba, don ya shafi aƙida. Amma wannan ɗin ma kuma ba ƙarami ba ne, min akbari zunubi, yana daga mafi girman zunubai a duniya. Kuma yana daga cikin bayanin magabata, atba'u tabi'ina zuwa ga.